Yarena Addinina, babi na 35. Bismillahirrahmanirrahim. Na tafi na bar shi da ita yana koya mata addini. Bayan sun tambayi malamai yaya matsayin aurensu yake a yanzu. Malaman sun yi masu bayanai da gyara akan aurensu. Tun bayan da na koma ban sake dawowa ba, sai wannan dawowar da muka yi gaba ɗaya. Duk da tun wancan shekarar na kammala karatuna, sai Hamma Huzaifa ya sa na sake yin wani karatun na shekara guda, wato masters, shi ma na gama. Hamma Huzaifa ya tunkare ni da maganar aure, sai na ji ba zan iya aurensa ba, saboda ya zama tamkar ɗan uwana na jini, wato babban wa magajin uba. Haka Hamma Huzaifa ya zama a wajena. Ga uwa uba matarsa Zainab ta zama ƙawata, in dai sun zo Makka tana wajena, tare muke kwana mu tashi. Ni ma kuma zuwa na Bahrain biyu wajensu, sai na nuna masa ba zan iya ba. Suhaib ya ɗago ya kalli Iman, kallo mai haɗe da harara. Don tun da ta fara ba da labarin sai yanzu ya ɗago ya kalle ta. Tun ɗazu kansa a sunkuye yana murɗa agogon hannunsa. Yana sauraron labarin Iman, yana jin muryarta a kunnensa, tamkar ana busa sarewa saboda daɗi. Iman ta kalle shi, sai ta sakar masa wani tsadadden murmushi da yake tayar masa da danƙarerriyar soyayyar da ta daskare a zuciyarsa. Ya ji kamar a yanzu ya fara son ta. Son da yake mata a da duk ba so ba ne a kan yadda yake ji yanzu. Nan da nan ya ji zuciyarsa ta hau bugawa. Sai ya miƙe da sauri ya nufi ƙofar fita. Najib ya yi sauri ya ce, "Suhaib, ina za ka je ne? Dare ya yi fa, yanzu za mu tafi mu kwanta a masaukinmu." Suhaib ya ce, "Idan kun gama ku same ni a waje." Tun daga lokacin Iman ta ji ta rikice, ta kasa ci gaba da labarin, ta ma manta da inda ta tsaya. Hankalinta ya koma wajen Suhaib. Zubaida ce ta fito daga banɗaki ta ce, "Babban aiki ya same ni, ga shi dare ya yi." Duk suka juyo suka dube ta. "Kamar yaya babban aiki ya same ki?" Mama ta tambaya. Zubaida ta zo kunnen Iman ta raɗa mata cewa audugar mata take so. Sai Iman ta yi dariya ta ce, "Shi ne aikin da ya same ki? Kar ki damu, bari in je gida in ɗauko miki yanzu yanzu." Huzaifa ya kalli Iman cike da shauƙin so, ƙauna da bege. Ya yi murmushi ya ce, "Ko kina jin tsoro in zo in raka ki? Na ga wajen da duhu." Iman ta ɗan harare shi ta ce, "Haba dai tsoro. Ai ni baka san ni da tsoro ba, mantawa ka yi. Sai dai Zainab matarka ita ce mai tsoro." Najib ya ce, "Je ka raka ta." Huzaifa ya yi dariya ya ce, "Tsokanar ta nake yi, ai ba ta da tsoro ko kaɗan. Wannan sai dai ta dinga raka mu ma ni da Zainab ɗin gaba ɗaya." Dukansu suka yi dariya. Gwaggo ta ɗora musu labarin rashin tsoro irin na Iman a zamanta na doko. Iman tana dariya ta fita. Tana fita ta mance da saƙon Zubaida, sai ta shiga wawwurga ido ko za ta ga Suhaib, amma ba ta gan shi ba. Har motocinsu ta lalleƙa baya ciki. Ta zagaya bayan gidan kamar da wasa. Ba ta yi tunanin zai shiga cikin ciyawoyi da duhun nan ba. Sai kuwa ga Suhaib ya riƙe kai a tsugunne. Ta tunkaro shi da sauri tana kiran sunansa, gami da tambayarsa, "Lafiya? Me ya faru? Me ke damunka?" Ya zabura ya ɗago hannu biyu ya dakatar da ita, kada ta ƙaraso inda yake. Ya ƙara da cewa ta yi wa Ubangijinta ta tafi ta ƙyale shi, babu abin da aka yi masa shi. Iman ta rushe da wani kuka mai tururi, tun daga ƙahon zuciyarta zuwa idanuwanta. Ma'ana, kana jin kukan ka san yana ɗauke da baƙin ciki mai tsanani, ba irin wanda ake ƙirƙirowa ba ne, wato kukan daɗi ko na kissa. Tsananin damuwar da Suhaib yake ciki. Zazzafan kukan da ya laɓe yana sharɓa sai ya lafa. Hankalinsa gaba ɗaya ya tashi. Ya dira akan halin da ya ga Iman ta shiga yanzu-yanzu. "Iman, me yasa ki kuka? Me aka yi miki?" Suhaib ya faɗa A lokacin da ya je ya tsaya a gabanta. Ta kasa magana, kuka take ta yi abinta. Ya gigice gaba ɗaya, ya hau lalube-laluben aljihu. Ya lalubo mata wani farin hankicif ya miƙa mata, yana mai tsananin bata haƙuri. Har sai da kukan ya lafa. Ta ɗago ta dube shi cikin sanyayyiyar murya ta ce, "Na yi zaman mutunci da amana ni da 'yan uwanka, iyayenka da jama'ar garinku. Mun yi zama ni da kai zaman amana. Ka taimake ni, ka tsaya tsayin daka har sai da na yi rayuwar jin daɗi da kwanciyar hankali. Mun rabu kana kuka ina kuka. Na tafi na barka da sona da tunanina. Na tafi da tunaninka da sonka. Ko da yaushe kana addu'ar ka ganni, ni ma ina addu'ar in ganka. Kamar yadda Najib ya faɗa min, ka zo garin nan nema na. Ni ma na taɓa zuwa Doko neman ka da daddare. Na aika yaro gidanku aka ce ka ƙaura Lagos. Takanas don kai na je Doko tun daga filin jirgin Kano lokacin da zan tafi Makka karatu. Tunaninka ne ya yi min yawa, dole na je ganinka ko da jirgi zai tafi ya bar ni. Ina gani na a Kano na ji ba zan iya barin ƙasar nan ba, ba tare da na je na ganka mun yi sallama ba kafin in wuce. Duk sanda na ga mai sunanka ko mai kamar ka, sai na ji gabana ya faɗi. Sai in zata kai ne. Mun haɗu, ni ina murna kai kana ɓacin rai. Duk da dai mun haɗu a cikin wani yanayi na babu zancen soyayya a tsakaninmu. Suhaib, ina son ka ne kawai a raina. Amma na san ba zan aure ka ba, saboda har tsinuwa mahaifanka suka ambata idan baka rabu da ni ba. Amma ina son mu yi rabuwar arziki, yadda idan mun hayayyafa 'ya'yanmu za su yi zumunci ko kuma ma su yi aure, tunda mu ba mu yi ba. Suhaib, ba ni da niyyar in yaudare ka. Ba yaudarar ka na yi ba. Ka ji dalilin da ya sa zan auri Hamma Huzaifa, ba kai ba. Mun rabu a zatona ma ka yi aure ka manta da ni. Sai kuka ya kece mata. Suhaib ya matse idanuwansa ya ce, "Daina kuka, kar ki yi kuka. Kukan nan naki zai iya dasuwa a raina ya zamar min damuwa. Iman, na san baki yaudare ni ba. Na san ba mu isa mu goce wa ƙaddarar Ubangiji ba. Damuwata ita ce yadda rayuwata za ta kasance nan gaba." Sai ya yi shiru ya kasa magana. Iman ta ce, "Kamar yaya?" Suhaib ya yi shiru ya girgiza kai ya ce, "Ki min addu'a duk lokacin da aka ce miki na mutu. Kada ki sake ki bari Huzaifa ya san ina son ki." Ya juya ya tafi, ya dafa ƙirjinsa da alama zuciyarsa ce ta matsa masa da ciwo. Da ƙyar yake iya jefa ƙafarsa ya nufi cikin mota ya zauna ya kifa kansa a kan sitiyari. Iman ta kalli gabas, yamma, kudu da arewa. Ta rasa mai taimakonta. Ta ji kamar ta zauna ta yi ta ƙwala ihu, sai ta kamo kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta taho ta nufi hanyar gidansu kamar wacce ƙwai ya fashe mata a ciki. Da ƙyar take tafiya. Ta zo daidai motar da Suhaib ya shiga, ya kula kansa. Ta ƙwanƙwasa masa gilas, ya ɗago ya dube ta. Ta ce, "Zan gilas." Ya girgiza kai alamar a'a, ya yi mata nuni da hannu alamar ta tafi. Hawaye mai raɗaɗi yake zubowa idanuwansu. Sai ta ɗaga masa hannu ce, "Goodbye Suhaib, I miss you." Shi ma ya ɗaga mata hannu ya ce, "Bye bye Iman, I miss you too." Ta tafi tana waiwayensa tana ɗaga masa hannu. Shi ma yana ɗaga mata hannu, su duka kuka suke. Har ta ƙure ya daina ganinta, ita ma ta daina ganinsa. Iman ta sha mamaki da ta ga Hamma Huzaifa a zaune a cikin gate ɗin gidansu, a kan wani benci kusa da ɗakin mai gadi. Shi da ta bari a gida tare da su Najib? Yaushe ya fito? Ta ina ya biyo ba su gan shi ba? Mai ya zo nema? Sai ta yi sauri ta goge hawayen ta hau murmushin ƙarfin hali. Ta je wajensa tana tambayarsa, ita ya zo nema? Ya yi dariya ya ce, "Na zo in ganki kafin in je in kwanta. Yau kwana zan yi a zaune, ba zan iya barci ba, saboda farin cikin ɗaurin aurenmu gobe. Zan auri macen da na taɓa so a rayuwata, wacce nake so a rayuwata, wacce na fi so a rayuwata, wacce zan ci gaba da so har ƙarshen rayuwata." Sai Iman ta fashe da kuka, ta zauna a gefensa a sanyaye.
Huzaifa ya rikice ya tambaye ta, kukan me take? Sai ta ce masa, kukan me za ta yi wanda ya wuce kukan daɗi? Ita kuwa ji ta yi hankalinta ya yi mummunan tashi. Ta taho da tausayin Suhaib ga kuma Huzaifa. Duk sun yi mata halacci a rayuwa, kuma ta saba da su su dukan. Najib da Muslim sun zo sun iske Suhaib zaune a cikin mota. Sun nemi Huzaifa ba su gan shi ba, sai suka shiga mota suka tafi. Dama sallama za su yi masa. Sun shiga katafaren hotel ɗin da aka sauke su. Ɗakinsu yana kusa da ɗakin babansu. Sauran ɗakunan ma duk baƙin su Huzaifa ne daga garuruwa daban-daban. Wasu kuwa abokansa ne daga Saudiyya da Bahrain, har da abokin nan nasa El Sadiq shi ma ya zo. Najib ya taɓa ƙofar ɗakin babansu ya ji a kulle daga ciki. Munsharinsu na tashi. Shi ya tabbatar masa sun daɗe da yin bacci. Su Najib sun shiga sun kwanta, yayin da gajiya ta danne su. Kankace kwabo Najib da Muslim sun yi bacci, amma banda Suhaib. Idonsa biyu ya ƙurawa fitilu ido yana tunani. Tambayar a nan shi ne, shi bai gaji ba ne kamar yadda sauran suka gaji? Amsar ita ce, Suhaib ya gaji shi ma yadda sauran suka gaji. Amma wani yaƙin ya fi wani. Damuwar da yake ciki ta fi gajiyar damunsa. Idan ya gaji da kwanciya sai ya tashi ya zauna, ya sauko ƙasa, ya kwanta kan kafet. Ya gaji, ya hau gado, duk juyi yana ambaton la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da dukkan addu'ar da ta shigo bakinsa. Ranar ɗaurin aure. Da misalin ƙarfe 11 na safe za a ɗaura auren Hamma Huzaifa da Iman. Misalin ƙarfe 9 Huzaifa ya shigo ɗakin su Suhaib, cike da fara'a, kai ka ce an masa albishir da aljanna ne. Hannunsa ɗauke da wata ƙatuwar leda. Bayan ya yi sallama, ya shigo. Najib ya je da fara'arsa ya miƙa masa hannu suka gaisa, ya yi masa kirari ya ce, "Ango ka sha ƙamshi, ango na Fatima da Zainab, baban Fatima, kai ne Huzaifa baban Huzaifa, angon Fatima kuma baban Fatima." Huzaifa ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Najib, a ina ka iya kirari haka kamar wani maroƙi? To, na naɗa ka sarkin maroƙa a wajen ɗaurin auren nan." Suka kwashe da dariya su duka ɗakin har da Suhaib. Huzaifa ya miƙa wa Muslim hannu suka gaisa, sannan ya miƙa wa Suhaib hannu. Gaban Suhaib sai da ya yanke ya faɗi da ya ga Huzaifa. Babu abin da Suhaib yake ji yau sai faɗuwar gaba da tashin hankali. Ya sa hannu ya riƙe ɓangaren ƙirjinsa na hagu inda zuciya take. Shi kaɗai sai Ubangijinsa ya san halin da yake ciki a safiyar. Hamma Huzaifa ya zazzage kayan cikin ledar a kan gado. Sai ga wasu danƙara-danƙaran shaddoji farare sal a ɗinke. Set uku iri ɗaya. Riga da wando da babbar riga sun sha ɗinkin surfani da brown ɗin zare. Haɗe da hula wadda ta shigo da kayan ita ma guda uku. Najib yana ɗagawa yana gwada su yana yaba kyawun da suka yi. Hamma Huzaifa ya ce, "Kai fa Suhaib, sun yi maka kyau." Suhaib ya matso ya ɗaga ya yi murmushi ya ce, "To kai, ai dole ma a kalle ka ango. Amma yaya na ga har uku iri ɗaya?" Huzaifa ya ce, "Ni da kai da Najib na ɗinkawa, saboda kuma abokan ango mu fito fes iri ɗaya." Sai su suka ce, "A'a, bai kamata su yi anko da shi ba, ai an fi so ango ya fi kowa caɓa ado, saboda ya bambanta, kowa ya gan shi ya san shi ne ango." Muslim yana taya Huzaifa roƙar su Suhaib akan su yarda su yi ankon, babu komai. Shi dama haka ya fi so. Daga ƙarshe Suhaib suka yarda za su saka. Huzaifa ya ɗauki nasa kayan ya saka a leda ya yi musu sallama. Ya ce zai tafi gida, sai sun haɗu a wajen ɗaurin auren, kar su yi African time. Najib ya lura da Suhaib baya cikin hayyacinsa sosai. Da alama akwai ciwon da yake damunsa a safiyar yau. Baya jin daɗin jikinsa, da asuba ma ya lura. Da ƙyar ya yi sallah, yana yawan cije baki da dafa ƙirjinsa. Abinci ma da aka kawo, bai ko ɗanɗana shi ba. Najib ya dube shi ya ce, "Suhaib, tashi ka fara wanka, mu je mu shirya kar mu makara." Ya yi minti 5 a zaune, sannan ya yunƙura zai tashi. Sai ya koma ya zauna ya kasa miƙewa. Da sauri Najib ya tare shi, ya ce, "Lafiya Suhaib? Ko in kai ka banɗaki?" Suhaib ya girgiza kai alamar a'a. Ya tashi yana tafiya a hankali ya shiga banɗaki, hannunsa dai a dafe da ƙirjinsa. Yana shiga suka ji ya ce, "Subhanallah." Najib ya shiga a guje, ya ga Suhaib ɗaure da tawul, yana tsugunne yana riƙe da hannunsa. Najib ya tambaye shi, "Lafiya?" Suhaib ya ce, "Famfon ruwan zafi ya buɗe, ya manta ya tare hannunsa shine ya ƙone."
Najib ya ce, "Wai tunanin me kake yi haka? Har ka buɗe wa kanka ruwan zafi, ga hannunka nan ya sale." "Haba Suhaib, ka yi haƙuri mana, ka bar wa mai duka komai." Najib ya sirka masa ruwan wanka, ya ce ya shiga ya yi wanka. Najib ya fito daga banɗakin hankalinsa a tashe. Muslim, wanda bai san abin da yake faruwa ba, sai ya hau tambayar Najib, "Wai me yake damun Suhaib ne?" Najib ya ce baya jin daɗin jikinsa ne. Bayan Suhaib ya fito, Muslim ya shiga wankan. Kayan ma Suhaib ya kasa sawa a daidai, sai karkarwa hannunsa yake. Najib ne yake gyara masa. Najib yana ta ba wa Suhaib baki ya kwantar da hankalinsa, kada ciwo ya kama shi. Buɗar bakin Suhaib sai ya ce, "Ɗan uwana Najib, ka yi min addu'a. Yau za a ɗaura wa Iman aure, ni ma kuma yau za ku yi taron jana'izata." Najib ya ji gabansa ya faɗi, ya zabura ya dafa ƙirji. Ya ce, "Suhaib, haba Suhaib, meye duniya? Daman na san abin da yake damun ka kenan. Ko kuma ka haƙura da zuwa wajen ɗaurin auren ka kwanta." Suhaib ya girgiza kai ya ce, "Zan je. Zan iya zuwa, kar ka damu." Najib ya zauna kan kujera ya yi shiru ya zura wa Suhaib ido. Ya rasa yadda zai taimake shi. Da me zan taimaka masa ya rage damuwa? Babu. Iman ce kawai maganin. Babu Iman kuma. Muslim ya fito daga wanka ya ce da Najib, "Yayana shiga, na fito." Najib ya tashi da ƙyar yake tafiya saboda damuwa. Yana shiga shi ma ya ƙwala ƙara. Muslim ya shiga da sauri, sai ga Najib a tsugunne ya riƙe hannu. Tunani ya sa shi ma ya buɗe wa hannunsa famfon ruwan zafi, ya ƙona hannu. Muslim ya ce, "Yau lafiyar ku ƙalau kuwa?" Ya yi masa sannu ya fito, ya jawo ƙofar banɗakin, ya rufe, cike da tunani. Ya kasa gane kan Suhaib, ga Najib shi ma yana ƙoƙarin rikicewa. Wajen ɗaurin aure, ƙarfe 11 daidai, sai ga Suhaib a wajen ɗaurin auren. Dama su su babansu sun daɗe da tahowa, 10 ma a nan ta yi musu. Suna tare da baban Huzaifa a falon su Iman. Wajen ɗaurin aure ya cika danƙam da jama'a. Duk lungun da ka waiga maza ne, yare iri-iri ke tashi a wajen ɗaurin auren. Dangin Huzaifa da dangin mahaifin Iman daga Gombe yaren Fulatanci suke, wasu jama'ar yaren Hausa suke yi. Abokan Huzaifa daga Saudiyya da Bahrain Larabawa ne, don haka yaren Larabci suke yi. Abokan Iman Mamuyawa su ma sun hallara, suna yaren Mamuyanci. Wasu daga cikin dangin mahaifiyar Iman sun zo su ma suna nasu yaren Igbo. Huzaifa ya faɗa wa masu ɗaurin auren cewa su ɗaura auren da Hausa saboda ba kowa ne yake jin Fulatanci ba, amma yawancin Fulanin suna jin Hausa. Ango Huzaifa, Suhaib, Najib suka jero suka taho kayansu iri ɗaya, hula iri ɗaya, tsayinsu ɗaya, dogon hanci dukansu, dara-daran idanuwa dukansu, fararen haƙora cas idan suka yi dariya dukansu, farar fata dukansu, duk da Huzaifa ya fi su fari. Shi fari ne sosai. Jama'a sun yi mamaki da suka ga ango da wasu sun yi anko. Har wasu suka shiga tunani ko ɗaurin auren mutane uku ne. Maroƙa sai kirari suke musu. Makaɗa sai buga ganga suke suna waƙe su su duka ukun. Bayan sun tambayi sunayen su Suhaib, Suhaib tsaf da shi, ga mutum har mutum, amma a zuci dai ba mutum ba ne, domin zuciyarsa ta nutsu ta tafi tunani mai tsanani. Daidai lokacin da aka hallara ana dab da fara ɗaurin aure, Suhaib ya ji numfashinsa yana ƙoƙarin ƙarewa saboda tsananin damuwa. Baya so Najib ya gane halin da yake ciki, sai ya faki idon Huzaifa da Najib ya yi wuf ya bar wajen, ya tafi can bayan wani gida da yake gefen gidan su Iman, ya jingina a jikin katangar ya rintsa ido. Yana buɗe ido, Iman ya gani da dandazon mata ƙawayenta da 'yan uwanta. Amarya ta cancaɗa ado kamar wata Indiya, suna take mata baya. To masu sauraro.